Allah ya shiryar da mu. Babu qaddari ala Ibnu adama hazzahu min zina wa gairihi. Babin kaddara wa ɗan adam game da rabonsa na zina. Wato ɗan adam akwai kaddaran da aka kaddara masa na zina. Allah ya tsare mu.
Amin.
Hadisu Abi Huraira anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abu Huraira daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yace: inna Allaha kataba ala ibn Adam, Allah ya rubuta ma ɗan adam hazzahu min zina, rabonsa na yin zina. Adaraka zalika la mahalata, wanda dole sai ya haɗu da wannan, yayi wannan zinan, ko yana so ko baya so, shine la mahalata. Allah ya rubuta ma ɗan adam sai ya yi zina, wannan rabon shi na zina sai ya yi shi, ko yana so ko baya so. Lokaci ya yi ko? Ya ce fazinal ain, ya ce to akwai ƙaddaran ɗan adam na zinan ido. Ya ce zinan annazaru, kallo, ko kana so ko baka so sai ka kalli haramun. Balle yanzu ko ɗan buɗe wayanka za ka yi kaɗan scrolling ka wuce ka nemo abin da kake nema, sai ka yi karo da abin da ba ka so.
Gaskiya ne.
In ka fita titi za ka je kasuwa ko aiki, ko kana cikin kasuwa sai wata ta zo ta wuce da miniskirt a ɗame, sai dai in ka gani ka kau da ido, amma dai accidentally sai ka gani. To amma an gani kuma kana ta haka ta haka, to nan kuma akwai matsala, ka shiga matsala. Amma accidentally an gani ka kau da ido, to wannan kuma ka yi ƙoƙarin tsare kanka kenan. Sai ya ce wa zinan lisan, shi kuma zinan harce, almantik, magana. Da ya gama ce to sai fara kalamai, musamman in aka samu shaiɗanun mata, domin mata Allah ya musu baiwa abubuwa guda biyu wanda namiji bai da wannan baiwar. Shine an musu baiwan iya canza magana a lokacin da suke so. Allah musu baiwan iya canza tafiya a lokacin da suke so. Daka suna ganinka suna iya canja murya da tafiya.
Allahu akbar.
Allah musu wannan baiwan. Kai kuwa duk yadda kai ka mummurɗa ba zai yi ba. Allah ya yi ka ne kawai mai namiji. Ya ce wa nafsu, shi kuma zinar rai, tamanna wa tashtahi, buri da sha'awa. Ko kun fahimta? Ta wuce. Annabi ya ce mace tana fuskantar mutane da suran shaidan, ta ba da baya da suran shaidan. In ta yi gabanka ina kake fara kallo? Da kun haɗa fuska ina za ka kalla? Na ji wani ya yi magana can, ni ban ce ba, kai ka ce. Eh, in ta juya baya fa, in ta juya baya ko kana zuwa daga baya fa, ina kake kallo? To kai ka faɗa dai. Ina ba ta an gane. Kun san mu kowace magana muka ce malamin nan, malamin nan. An gane karatun ko?
Na.
To duka wa'annan wato su ne rabon zina da Allah ya kaddara maka, baka da makawa sai ka yi karo da su.
Allahu akbar.
Sai ya ce wal farju yusaddiqu zalika wa yukazzibuhu. Sai al'aura ta gaskata ko ta karyata. Daga gani, daga taɓawa, daga sha'awa, an gane ai, daga magana, to sai a kai ga yin asalin zina. To wannan zina da Allah ya kaddara ma mutum na ido, na harce, na me, na tunani, to rashin aiwatar da shi shine kariyar mutum daga zina ta hakika. Sannan kafara, kamar yadda malamai suka tabbatar, akwai abubuwan da yake kafarta zunubai, daga ciki akwai alwala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya wanke hannu, ruwan da ya zuba na ƙarshe na ɗiga da zunuban da hannun mutum ya taɓa. Sannan ido, in mutum ya wanke fuska, Ruwan ƙarshe da ya ɗiga yana ɗiga da zunubin da kallo da kai. To kaga yanzu wannan kallo da kai na wancan ƙaddara ta zina wadda ba da son ka ba, to da kayi alwala Allah ya kankare maka ita. Ina ta gane. Amma in ka biye musu ka gaskata su, to shikenan yanzu za ka ɗauki zunubin zinansu duka kenan. Ko kun fahimci da matsalan take? Allah ya shirya da mu ya tsare mu. Mun kusan gama kitab ɗin, barin karanta shi a gurguje duk da lokaci ya yi ko? Yace babu ma'ana kullu mauludi yuladu alal fitra wa hukmul mautil atfalil kuffari wa atfalil muslimina. Wato babin da ke bayanin cewan kowane yaro ana haifansa akan fitra. Fitra shine lafiyayyen tunani, lafiyayyen hankali, lafiyayyen zuciya. Kowa ana haifansa komensa fari fat, babu wani datti ko zunubi ciki. Wa hukmu mautil atfali, da kuma hukuncin yara ƙanana da suka mutu daga yaran kafirai da yaran musulmai wanda su kuma ba su balaga ba, me hukuncin su ranar gobe kiyama? Hadisu Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala nabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisi Abi Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min mauludin, babu wani yaro da za a haifa illa yuladu alal fitra, face an haife shi akan lafiyayyar fitra, ita ce lafiyayyar zuciya, lafiyayyen hankali. Fa abawahu yuhawidanihi, wato ana haifan shi ne akan, in an ce fitra shine ainihin aƙida ta addinin musulunci, ba wani zunubi ko wani aiki ko wani mummunan tunani, fitratan lahi allati fatara nasu alaiha ko. To illa an yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, sai dai iyayensa su mai da shi ba yahude, ko iyayensa su mai da shi ba nasare, ko iyayensa su mai da shi ba majuse. Bi ma'ana yaron da duk aka haifa musulmi ne, ko da yaron fafaroma ne, sadda aka haife shi an haife shi ne musulmi, shine an haife shi akan fitra. To lokacin da ya tashi ya ga gidansu suna irin bautansu ya bi, to yanzu su suka canja mishi hanya, suka sa shi hanyansu. Haka kiristoci yaransu musulmai ne, amma lokacin da yaran suka tashi suka ga suna yin coci su yi rawa su yi kiɗa, to lokacin iyayen suka canja su daga asalin musulunci suka mai da su me? Suka mai da su kiristoci. Haka masu bautan wuta da sauransu. Yace kama tuntajul bahimatul jam'a hal tuhissuna fiha min jad'a. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallama yace kamar yadda dabba take aifuwan ɗanta da lafiyayyen kunne, shin ɗan nan yana sanin lokaci cewa akwai lokacin da zai zo a yanke kunnensa? Lokacin da aka haife shi kunnensa lafiya lau, sai mai dabban sai ya zo ya yanke kunne ya ce ya yi alaman dabbobinsu ko ƙabilansu iri kaza, ko ba haka ba ne? To wai shi ya ɗan dabban nan ai lafiya lau aka haife shi, sanda aka haife shi ya san za a zo a masa wannan illan. To haka ake haifin ɗan adam lafiya lau ko ɗan waye akan addinin musulunci. To ya girma yadda ka san wa'yancan suke yanka kunnen dabba su ɓata mata kunnen, to haka sai kuma iyayensa su ɓata masa aƙidan musulunci su sa shi addinin da suke. Ko mun fahimta? Summa yaqulu Abu Huraira radiyallahu anhu, sannan Abu Huraira idan ya karanta wannan hadisin annabi sai ya karanta wannan fitratan lahi allati fatara nasa alaiha la tabdila li khalqillahi zalika dinul Qayyim. Akhrajahu al-Bukhari kitabul janaiz babu iza aslama sabiyu famata hal yusalla alaihi. Imam al-Bukhari ya kulla wannan babin, shin idan yaro ya mutu, wato a ce ya shiga musulunci sai ya mutu, za a masa sallah? Yanzu ƙarƙashin hadisin me za mu gane kenan? To na ba ku aiki zuwa sati mai zuwa. Hadisi Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ƙulu, Abu Hurairah ya ce su'ila Nabi sallallahu alaihi wasallama an zararil mushrikina, game da 'ya'ya jinjiraye na mushrikai. Faƙala, annabi ya ce Allahu a'lamu bima kanu amilin, Allah shi ya san abin da za su aikata. Wato tunda sun mutu suna jarirai, to ilimin gaibi yana wajen Allah. Allah shi ya san da an bar su sun girma me za su yi, za su yi Abinda Allah ya ce ne ko za su saba wa Allah? To shi Allah tunda yana da ilimin gaibi ya san me za su zama, hukuncin yana hannunsa. Kitabul Jana'iz, babu ma qila fi auladil mushrikina. حديث ابن عباس رضي الله عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أولاد المشركين. Hadisi Abdullahi dan Abbas, wancan na Abu Huraira ko, sai ya ce Abdullahi dan Abbas ya ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da 'ya'yan mushrikai 'yan ƙananu. Faƙala, Annabi ya ce Allahu iz khalaqahum a'lamu bima kanu amilin. Allah ne lokacin da ya halicce su ya san me za su aikata. Annabi bai ba da ansa ba. Ina ta an gane. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladarsa, abinda muka yi kuskure Allah gafarta mana. Sati mai zuwa za mu shiga Kitabul Ilmi, za mu ji matsaloli na ilimi. Akwai aiki sosai, za mu ga yadda ake neman ilimi a da da yanzu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.